Gabatarwa, ko mu ce introduction to e-commerce. Me ake nufi da e-commerce? E-commerce na nufin kasuwanci na yanar gizo. Da yawan mu mukan tsinci kanmu cikin kasuwancin yanar gizo ba tare da mu sani ba. Misali, kai ne kai posting takalmi a status ɗinka cewar ka siyo takalmi kala kaza, mai siffa kaza, mai quality kaza, sai wani abokinka da ke Yobe, yayin da kai kuma kake Kano ko kuma kake Zaria, ya gani kuma ya ga yayi sha'awar wannan takalmin, har ya tambaye ka nawa ne. Ka faɗa masa price ko kika faɗa masa price ɗin takalmin, ma'ana farashin takalmin, har ya siya ya tura miki, ke kuma kika tura masa takalmin zuwa yadda yake. Wannan ba komai bane face kasuwanci na yanar gizo. Ko da ku a ce bai siya ba, yayin da ya gani ya ba, wannan ya bashi nazari da kuma mahanga cewa tabbas kina gudanar da kasuwanci mai kala kaza, kuma nan gaba zai target na cewar in zai siya wani abu a wajen ki zai siya ko a wajen ka zai siya. Wannan shi ake nufi da kasuwanci na yanar gizo. Kasuwanci na yanar gizo yana da rabe-rabe kala-kala, yayin da wasu suka canza masa pattern ta hanyar kirkirar wata manhaja da ake gudanar da wata kasuwanci, wanda wasu suka fi sani da website. Website da ake gudanar da kasuwanci na yanar gizo ya kasu kashi-kashi, sannan kuma yana da rabe-rabe kala-kala kamar yadda na faɗa a baya. Da farko akwai website ɗin da ake gudanar da ita tsakanin wasu mutane da ake kiransu B2C, ma'ana business to customers, ma'ana daga hannun 'yan kasuwa zuwa ga kwastomominsu. Abu na biyu, akwai kuma business to business. Akwai website ɗin da ake gina ta daga 'yan kasuwa zuwa ga 'yan kasuwa, ma'ana iya 'yan kasuwa ne suke iya sayayya su a wannan wajen. Misali, kamfani A to kamfani B, iya su suke siya, ma'ana individual kamar ni, kamar kai, ba za su iya zuwa su siya ba. Misali, ina buƙatar Dangote Cement buhu ɗaya, ba lallai sai na je ni ko kuma ba sai na jira kan Dangote ya kawo ba. Dangote Group, Dangote Cement an yi shi ne purposely saboda manya-manyan kamfanuka, diloli su ringa zuwa suna saya, suna zuwa suna sayarwa, ma'ana kamfani yana saidawa kamfani. Kun ga kenan business to business transaction. Akwai kuma website ɗin da ake gina su saboda business to government, ma'ana kamfanukan da suke gudanar da services a gwamnati. Misali, kamfanukan da suke gudanar da aikin titi. Misali, kamfanukan da suke gudanar da aikin titi. Kun ga kenan business to government transaction ko kuma business to government e-commerce. Akwai kuma cinikayya da akan gudanar da ita tsakanin customers to customers. Misali, sayayyar bangishiri in baka manda tsakanin, ko in ce kasuwar bangishiri in baka manda, tsakanin customer zuwa customer. Na je da waya ta tsohuwa cikin kasuwa, wani kuma ya kawo sabuwar sai yana buƙatar kuɗi. Zan saya, shi kuma zai siya tawa tsohuwar. Wannan business ne tsakanin customer da customer. Bayani kenan game da e-commerce based on operation. E-commerce yana da nature guda biyu. Na farko akwai personal e-commerce ko kuma mu ce single e-commerce. Personal e-commerce ko mu ce single e-commerce shine e-commerce ɗin da ni da kai da wani kamfani ko kuma wasu individual ko wani group ko wani kamfani na NGO za su buɗe website ɗinsu wanda za su dinga gudanar da activities ɗinsu ne kaɗai. Ma'ana, idan ina sai da kaya, zan buɗe online store ɗina ko zan buɗe application ɗina wanda iya kayana zan dinga posting, iya customers ɗina ne za su dinga zuwa suna sayayya. Duk wani kaya idan ba nawa ba, bana posting ɗinsa, sai dai kayana ko kuma services ɗin da nke providing. Misali, idan ni developer ne, iya abubuwan da nake yi nake yi displaying, wanda ake kira da portfolio website ko kuma single website ko kuma personal website. So wannan kenan. Akwai kuma marketplace website ko kuma multi-market website. Waje ne da 'yan kasuwa kan taruwa su saka kayayyakinsu domin kwastomomi su zo daga ɓangare daban-daban su yi sayayya a cikin website ɗinsu. Misalin irin waɗannan website ɗin irin su Jumia, irin su Konga, irin su Amazon da dai sauransu. Wa'annan website ɗin website ne na mutum ɗaya ko na kamfani guda, amma kuma kayayyakin da muke gani a ciki ba kaya ba ne na mutum guda, kaya ne na mutane da dama, na kamfanika da dama, wanda suka zo suka yarda suka amince da policy ɗin, ko in ce dokokin wannan website ɗin, suke posting kayayyakin su yayin da suke generating kuɗaɗe daga hannun customers ɗinsu. Su kuma wasu website ɗin suna samun kuɗaɗe dangane, ko in ce kamashin wannan kayayyakin da ake ɗorawa a yanar gizon su ake ɗorawa a yanar gizon su ake saidawa. So wannan kenan. Sunana Said, zan kasance mentor ɗinku in Allah ya yarda a cikin wannan course baki ɗaya. Sannan ina muku fatan alkhairi. A wannan course za mu koyi abubuwa daban-daban irin su yadda ake haɗa online store, yadda ake integrating online store da kuma WhatsApp ɗinka, yayin da customer zai yi order directly daga WhatsApp ɗinka ba tare da ya je wani waje ba, kuma zai iya maka tambayoyi da dama. Za mu koyi yadda ake editing kayayyaki, za mu koyi yadda ake posting kayayyaki a ɗora su a cikin online store kamar yadda kuke gani a wasu website na ƙasashen waje. Sannan kuma za mu koyi yadda ake Monetizing ɗin skills, ma'ana ta yadda za ku yi amfani da wannan skills ɗin naku ku samu 'yan kuɗaɗe da su. Sannan kuma a ƙarshe za mu yi issuing certificate insha Allah. Ina muku fatan alkhairi a karo na biyu, ku kasance tare da mu.